Za a ba ɗan wasan gaba Romelu Lukaku damar farfaɗo da aikinsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bayan zaman aransa ya ƙare a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a ƙarshen kakar wasa ta bana. An bayyana cewa a ƙarƙashin sabon kocin da ake shirin naɗawa, Mauricio Pochettino, za a baiwa Romelu Lukaku dama domin ya farfaɗo da makomarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar yadda jaridar Telegraph Football ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa budurwar ɗan wasan gaba Victor Osimhen, Stephanie, Bajamishiya ce, kuma tana son ɗan wasan gaban na Najeriya ya koma ƙasar Jamus da taka leda. Ana ganin wannan shine babban dalilin da ya sa ɗan wasan yake a buɗe domin son komawa gasar Bundesliga. Ko yaya, an bayyana cewa ƙungiyarsa ta Napoli na son a biya ta euro miliyan 150 domin baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich damar ɗaukar ɗan wasan. Sai dai ana ganin wannan adadin kuɗin ya yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich yawa, inda tuni mahukuntan ƙungiyar suka bayyana cewa za su zurfafa tunani domin ganin sun nemi mafita kan zawarcin ɗan wasan gaban na Super Eagles. Kawo yanzu dai ba a yanke makomar Victor Osimhen ba a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda CF Bayern ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyoyin gasar Premier League Tottenham, Chelsea da Manchester United sun shirya tsaf domin neman siyan ɗan wasan Fulham Joao Palhinha a wannan bazarar, kamar yadda Footy Insider 24/7 ta bayyana. Shi dai Palhinha ya samu tagomashi da kuma manyan zawarci daga manyan ƙungiyoyin nahiyar Turai, musamman na gasar Premier League ta ƙasar Ingila, wanda ake alakanta ɗan wasan da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ɗin a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na shirin yin gaba da gaba da abokiyar hamayyar ta Manchester City kan cinikin euro miliyan 50 akan ɗan wasan Napoli Kim Min Jae, kamar yadda Calcio Mercato ta bayyana. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona aƙalla za ta buƙaci a biya ta euro miliyan 90 domin ta amince ta siyar da ɗan wasan gaban ƙasar Brazil Raphinha a wannan bazarar. Arsenal da Newcastle United ana alakanta su da tsohon ɗan wasan na Leeds United, kamar yadda fans Javi Miguel ya bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na sha'awar siyan ɗan wasa Kalvin Phillips daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara da muke shirin shiga. Kuma tana son ta biya euro miliyan 35 akan ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila a buɗe yake domin ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City saboda baya buga wasanni akai-akai, kamar yadda jaridar Daily Star Football ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG an bayyana cewa kaso 100 na shirinta na kakar wasa mai zuwa ta fara yinsa ba tare da Lionel Messi ba. An bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafan na PSG suna jin tattaunawar kwantiragi tare da ƙulla sabuwar yarjejeniya da ɗan wasan na ƙasar Argentina ta wargaje, saboda Messi yana son ƙarin kuɗi. An bayyana cewa mahaifin Lionel Messi na neman ƙarin albashi domin ci gaba da zaman ɗan wasan a PSG. Kwantiragin Messi na yanzu shine yake karɓar euro miliyan 37 a duk shekara, amma mahaifin Messi yana ganin ya kamata mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na PSG su yi la'akari da cewa Lionel Messi ya lashe gasar cin kofin duniya, kamar yadda Le Parisien PSG ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea sun bi sahun Manchester City wajen zawarcin ɗan wasa Luka Vuskovic daga ƙungiyar Hajduk Split. Ana alaƙanta ɗan wasan ɗan ƙasar Croatia mai shekaru 16 da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda Daily Mail ta bayyana. A nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United tare da Borussia Dortmund na daga cikin ƙungiyoyin da ke sa ido kan yanayin ɗan wasan Leeds United Crysencio Summerville, kamar yadda Footy Insider 24/7 ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona sun gabatar da shawara ga 'yan wasa Franck Kessie da Andreas Christensen na su rage albashinsu, amma an bayyana cewa amsar da wakilan 'yan wasan suka bayar bata dace da buƙatar hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba, kamar yadda jaridar Diario Sport ta bayyana. Ita dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana ta bin hanyoyin da za ta daidaita yanayin albashin 'yan wasanta.
Domin kaucewa karya dokar hukumar gasar La Liga. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan gaba Rafael Leao na ci gaba da taka rawar gani a wannan kakar wasan. An bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na AC Milan na ci gaba da dagewa kuma suna matsawa don ganin ya sanya hannu kan sabuwar yarjejeniya ta dogon lokaci da wurwuri. An bayyana cewa Rafael Leao kawo yanzu kaso 100 yana mai da hankali kan filin wasa don ci gaba da bayar da muhimman lokutansa a lokacin buga wasannin gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai da kuma gasar Serie A na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. A wani bayani da ya yi, ɗan wasa Ivan Fresneda ya yi magana a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ƙungiyar da aka bayyana cewa tana sha'awar ɗaukarsa. Fresneda ya ce, "Ina son Mikel Arteta sosai saboda ina ganin shi a matsayin babban koci," kamar yadda ya faɗa da Athletic FC. Ɗan wasan ya ƙara da cewa, "Ina bin diddigin kallon gasannin Turai. Ina tsammanin aikin da Mikel Arteta yake yi da kulob ɗinsa na Arsenal yana da kyau ƙwarai da gaske." A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na West Ham United, David Moyes, ya yi magana akan ɗan wasan tsakiyarsa Declan Rice, inda ya bayyana cewa fatana shine Declan Rice ya yi tunanin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ita ce wurin da tafi dacewa da shi. Kuma idan ƙungiya bata zo da adadin kuɗin da ya dace ba gun neman siyansa, to tabbas ɗan wasan zai ci gaba da zama a wurin da ya dace da shi, in ji kocin. Moyes ya ƙara da cewa kulob ɗin ya yanke wannan shawarar mai kyau tare da neman da ƙungiyoyi da yawa ke yi wa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila. A nan kuma matashin ɗan wasan gaba Alejandro Garnacho ya yi magana da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester United Erik ten Hag. Garnacho ya ce, "Ina buƙatar a rubuta labarina da rigar tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina. Eric, ina roƙonka dan Allah da ka bar ni in je gasar cin kofin duniya ta 'yan ƙasa da shekaru 20," in ji Garnacho. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. Lallai fa ko da ka wanke ta da shekinta za ka sake ganin ta. Ina nufin shaddar kantin Mai Buta Investment. Muna da kyawawan shaddojin zamani waɗanda za su dace da kalar jikinku tare da adonku. Tabbas idan ka siyi shaddar kantin Mai Buta, za ka tabbatar da cewa ka yi dacen kayan ƙwarai akan farashi daidai aljihunka. A ɓangaren atamfofi kuwa, kantin Mai Buta lallai ya yi zarra, domin kuwa a nan ne za ku samu atamfa material, atamfa mai hula. Haka zalika a ɓangaren leshi za ku samu Lago lace, lace da scarf, Switzerland, tare da dukkan nau'in wani sabon yayin leshi na wannan zamanin. A kowane gari kuke, za ku iya siyan kayan Mai Buta ko da ba tare da kun zo ba, domin kuwa za ku saya kuma a tura muku ko da garin ku birnin Sin ne. Za ku iya siyan kayan mu kuma mu tura muku har inda kuke ba tare da wani tsaiko ko tangal-tangal ba. Ki zo, ka zo, ku zo, ku zaɓa ku darje domin caɓa adon fita kunya a dukkan lokutan bukukuwan sallah ko ɗaurin aure. Muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari.
A kantin Mai Buta Investment. Adireshinmu yana kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'Yan Tebura Mall, saman bene, lamba 43. Ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka: 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Muna da atamfa, muna da leshi, muna da shadda. To me ya rage? Kar ku manta, da zarar kun sayi kayanmu, ko da ba ku zo ba, kantin Mai Buta Investment zai tura muku da kayan ku har inda kuke a duk lokacin da kuke buƙata. Hausawa na cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai Buta Investment, a harkar kasuwanci mun san darajar kwastomominmu.